Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 7. Dama na so zuwa akan maganar, to wallahi bana jin daɗi ne shi yasa. Amma gaskiya Amin Dina, ina miki murna da samun suriki irin Saifuddin. Yaron yana da hankali, ba tun yanzu ba na san shi, don mijin ƙanwata, wato mahaifin Salim ɗin, aminin mahaifinsa ne. Kafin ya rasu ta sanadin iyayensu su kuma suka ƙulla zumunci suke aminta. Haka ma iyayensu mata. To wallahi Amin Dina, na san mahaifiyar shi sosai, mutuniyar kirki ce sosai, ga son mutane, don haka kwantar da hankalinki, wallahi yarinyarki za ta ji daɗin aure insha Allahu. Mu dai mu tai musu addu'a Allah ya za a musu dukkan abin da yake alkhairi a gare su. Amin. Gyara zama Amin tana faɗin. Amin ya Allah, ni ma dama maganar da muka yi kenan jiya da abban su ya sanya na ce bara na zo na same ki na je. Roshi Hajiya ta ce Allah sarki, nan da suka yi tafiya akan bikin Dija da ya karato, don bai fi sati 4 ba, don yanzu kafin ma su gama exams za a yi, sai dai ta ƙare a ɗakin ta. Wannan kenan. Abba ya kira Din ya faɗa masa yana son magana da mahaifinsa. Kasancewar Abba yanzu ya san matsayin mahaifin Din a duniya ya saka shi bai ce ya zo ba, kawai ya ce yana son magana da shi. Nan Din ya ce insha Allah yanzu zan faɗa masa da yadda ake ciki, zan kira ka Abba. Sallama suka ne shiga falon Abba, dan dama ɗakin nashi zai je gaida shi ne, sai kiran Abba ya shigo wayar tasa. Yana shiga ya samu Daɗi zaune yana kallon news, don haka ya karasa daga ƙasa ya zauna yana gaida daɗin nasa. Bayan sun gama gaisa ne ya shiru, hakan ya sa Daɗi fahimtar akwai magana kenan, don haka ya gyara zama yana faɗin. Babana, ya aka yi na ga alamar kamar akwai magana tattare da kai ko? So kai yayi sannan ya ce, Daɗi, dama yanzu ne mahaifin yarinyar nan ya kira ni wai yana son magana da kai. Ya kasa maganar kansa a duke a ƙasa yana shafa goshi. Rushi Daɗi ya sannan ya ce, Allah sarki, to yaushe yake son mi magana? Ai babu damuwa, sai mu je wajensa mu same shi. Rushi ya cikin jin kunya ya ce, wala bai faɗa min ba, kawai dai ya ce za ku yi magana ne. Oke, ban namba ɗinsa sai na kira sa ai. Nan ya bawa Daɗi namba ɗin Abba ya tashi ya fita. Bayan fitarsa Daɗi ya kirawo Abba suka gaisa, nan ya gabatar da kansa, babu wahala Abba ya gane sa. Nan Abba ya ce, dama na kira ne don ina son magana da kai akan maganar nan. Cikin girmamawa Daɗi ya ce, to ai babu damuwa, sai mu zo mu same ka, yaushe kake da lokaci? Abin ya ba Abba mamaki dan bai zaton zai ce hakan ba. Ya yi tunanin cewa zai zo ya same shi, sai kuma ya ji akasin haka. Daɗi ne ya katse mai tunani ya ce, idan kana da lokaci yau ma sai mu zo ni da yaran naka. Cikin jin daɗin girmamawa da Daɗi ya masa ya ce, eh ina nan Alhaji, sai kun zo. Dan suka sallama bayan sun gama wayan Daɗi ya kira Saifuddin ya ce, babana ka shirya zuwa anjima za mu je wurin sarkin naka insha Allah, ka faɗa wa Salim don har da shi za mu je. To Daɗi, Allah ya kai mu. Na ya kira Salim ya faɗa masa ya ce to. A ɓangaren Mommy kuwa tana nan tana ta shirin zuwa haɗo lefe, don ta ce da kanta za ta je, ba za ta bari a haɗo yarinyar ta marasa kyawu ba. Wannan kenan. Wuraren ƙarfe 2 bayan sun yi sallah suka ɗauki hanyar zuwa wajen Abba. Yau a gida suka tadda shi, don haka ya buɗe shagon da ke gidan, a nan ya tarbe su. Yau anguwan ana ta mamaki inda Abba ya samu masu kuɗi haka suka zo wajensa. Duk da wasu sun gane Salim kasancewa yana yawan zuwa gidan su Dina. Duk da abin da Daɗi ya guda kenan hana securities ɗinsa biyo sa, ya ce baya son kowa ya biyo sa. Daga su sai direba, don haka da mota ɗaya suka zo ma. Daɗi ne a baya sai Salim da ke kusa da shi, Din kuma yana gaban mota. Masha Allah sun samu tarba mai kyau don Abba ya so musu ruwan roba da lemuka ya ajiye musu. Bayan sun gasa ne Daɗi ya ɗauki ruwa ɗaya cikin wanda aka ajiye ya sha, don ya san yaran nasu ba lallai ba ne ba su sha. Hakan ko ba ƙaramin daɗi yayi wa Abba ba, yana ta washe baki ya ce, yara na kuma ku sha ruwan mana. Murmushi Salim ya sanna ya ɗauka yana zungurar abokin nasa da ko motsa bai ba balle ya ɗauka. Sai da ya ɗago ya ga kallon da Daɗi yake masa ya sa ya ɗauki wanda Salim ya sha shi ma ya kurɓa. Ya ajiye nan Daɗi ya gyara zama ya ce, masha Allah gaskiya na ji daɗin haɗa zuri'a da kai, don na yaba da dattakonka kuma na yaba da kalar tarbiyyar da kake ɗora yaranka akai, duba da yadda duk inda muka je ake yaban yaranka da kai ma kanka akan yadda kake mu'amalarka da mutane. Haka yasa na ji daɗi sosai, kuma ina ƙara godiya gare ka da ka amincewa yaro na ya auri yarinyarka. Allah ya sa alkhairi a cikin wannan haɗin, Allah kuma ya ba su zuri'a ɗaya ba. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Amin da suka amsa, wanda Din dai yayi ne cikin zuciyarsa dan bakinsa ne kawai ya motsa yana ta sunkuyar da kai. Abba ne fara magana da faɗi. Alhaji, dama na kira ne kan maganar da muka yi da kai akan maganar baikon yaran nan. To a jiya na kira yayana wanda shine madaurin auren ita Dina, mun yi magana za ku zo a saka rana. To fa abin da ya nuna min shine ya fi so a haɗe ɗaurin auren da na yarinyar shi da za a yi wani satin insha Allah. Ya ce na faɗa maka idan babu damuwa a ɗaura auren, in ya so daga baya sai a yi bikin. Duba da wasu 'yan matsaloli a cikin gida wanda ba za su faɗi ba, wannan shi dalilin kira. Shiru ne ya ratsa ɗakin ya ɗan wani lokaci zuwa can sai Daɗi ya ce, babu damuwa, hakan ma ai sai a ɗaura, don Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Abba ya ce, amin, amma sai dai ba nan za a yi ɗaurin auren ba, a can mahaifata za a yi can jihar Katsina. Kunci a can za a yi ɗaurin auren. Allah ya kai mu. Nawa ne ga wata kenan ya kama?
20 ga watan Disamba insha Allah, da misalin ƙarfe 11 na safe. To babu damuwa, insha Allah za mu janye so za mu tsara yadda tafiyar za ta kasance, sai mai waya da kai kafin rana. To Allah ya kai mu. Nan suka ɗan taɓa hira tsakanin su. Shi dai ogan yana zaune banda ɓacin rai babu abin da yake ji. Kawai shi kenan lokaci ɗaya a wani ɗauki yarinya a ƙulla masa ita a ce a ɗaura aure. Tab, aiko za su ga iko Allah, dan babu abin da zai yi da wannan yarinya. Ko wace ce ita, duk da dai bai taɓa ganin ta ba, bai ma san ta ba. Babu maganar zaman aure a tsakanin su, don haka kafin lokacin da za su ɗauka na wani biki zai sake ta ma ya huta, don shi dai ba zai iya wannan auren ba. Da gaggawa irin haka, ai gaggawa aikin sheɗan ne, don haka gaskiya ba zai iya ba. Haka kawai a wani manna masa yarinyar da katse masa magana suka yi jin suna sallama alamar tafiya za su nan, shi ma yau Abba godiya suka fito daga ɗakin. Kai tsaye mota ya nufa, bai ma zauna inda ya zo ba, kawai ya gaban motar wajen da Salim ya zo, a nan ya zauna. Haka yasa Salim ya fahimci mutumin nasa ransa ya ɓaci da wannan lamari. Shi ko ya ji daɗin haka, don ya san halin kayansa tsaf, zai iya fasawa daga baya. Dadi ne ya fara shiga, nan Salim ya shiga. Sun fara tafiya, Daɗi ya kalli Salim ya ce, "Salim, sai kuka ji ikon Allah kuma abokin naka biki ya zo a cikin lokaci ƙanƙani." Murmushi tare da shafa kai ya ce, "Wallahi dai Daɗi, dama haka abu yake, sai kaga an daɗe ana jiran lokaci, amma idan ya tashi zuwa lokaci ɗaya. Wallahi ban taɓa tunanin za a yi ɗaurin auren Din a lokacin nan har haka ba. Ko momi sai ta sha mamaki nasa." Murmushi Daɗi ya ce, "Ai Salim, ba a mamaki da ikon Allah, haka lamarin Allah yake. Kaga da yadda muka kago muka takura masa da magana aure, sai yanzu Allah ya kawo cikin gaggawa. Gashi har zai riga ka shiga daga ciki, kaga tsiran ku sati 2 kenan, dan dai kai har da biki za a yi a kai maka matarka, shigo sai ya ƙara gyare-gyaren gidansa, sannan a haɗa mata lefe, su ma gidansu yi shirye-shiryen da za su yi, sai a biki daga baya. Amma duk da haka ina so yau ku kai aikin bugo invitation don raba mutane. Ni ma zan faɗa abokina ya faɗa a duk gidajen rediyo da TV don gayyatar wanda suke a nesa, kuma zan tura sauran abokaina da yan uwa na kusa da na nesa insha Allah yau ɗin nan." Cikin farin ciki ya ce, "Insha Allah Daɗi, za a yadda ka ce din. Za a bugo invitation zuwa gobe ya zama ready don a samu a ba mutane da wuri." Nan dai suka ci gaba da firarsu. A ɓangaren din kuwa jin su kawai yake yi, shi babu shi haushi, banda haushi babu abin da yake ji. Shikenan kamar wanda dama suka gaji da shi, sai wani murna suke yi sun ma ƙagu a yi a ɗaura masa aure yarinyar da bai santa ba ma kenan. Shi a jikinsa yake jin yarinyar bata da wani kunya, kuma shi ba ma ya son yarinya karama. Dan yayi cikin firar abban nata da Daɗi har da magana exam ɗinta da za ta fara suka yi. Shi kuma Daɗi har da wani cewa ai babu komai, za a dinga turo mata direba yana kai ta yana ɗauko ta insha Allah, ko kuma shi mijin nata ya dinga kai ta da kansa, direba kuma ya ɗauko ta. Shi fa gaskiya ba zai iya wannan lamarin ba, haka kawai abu a wani haɗa shi da yarinya ƙarama. Su kuma su wani daɗi suke ji har da maganar bugun invitation, sai ka ce wani bikin soyayya. Ai babu ma wanda ya fi ɓata masa rai sai Salim. Shi da ya san shirin da ya na fiddo yarinya ba don ya aure ta ba ne ba, kawai don ya kwantarwa da iyayensa hankali. Shi fa soyayya ya ce a saka bikin shekara ɗaya, daga nan sai ya samu ya nemo wacce yake so ya aura kawai, ita kuma ya rabu da ita. Amma ya Daɗi ne ya katse mai tunani ya ce, "Babana, baka ji maganar da muke yi ba ne ba? Ka mana shiru haka? Dole na kasa gane komai babana. Ba kasa gane me kake nufi da bikin nan. Idan an masa maganar sai na ga baya wani farin ciki. Menene matsalar ka ne babana?" Shiru yana so sakiya tare da ɗanyen murmushin yaƙi ba tare da ya ce komai ba. Salim ne ya saurin faɗin, "Ai na ga kunya yake ji Daɗi. Ni ma fa idan ina masa maganar bikin sai kaga yana ta wani so sakiya, kunya yake ji." Murmushi ya ce, "Banda abin babana, menene abin jin kunya a cikin maganar aure kuma?" Suna tafi da sa suka karasa gida, nan Salim da Daɗi suka shigar wa Mami da albishir mai daɗi. Ai ko murna kamar za ta goye duk. Shi ko fuska ba yabo ba fallasa, don dai ma sun san halin kayan su, shi ya sanya dama ya lafiyar kura balle ta yi hauka. Wannan kenan. To Dina ko shakuwa mai yawa ce ta shiga tsakaninta da Mahmud. Soyayya da ke tsakanin su yanzu babu wanda bai sani ba a yankin nasu, sai mutane kalilan, ciki kuwa har da kawunta da take zaune a gidan shi, dan bai san wani da ake toya ba saboda hidimar da take gidansa na yarinyar da za a yi wa biki, wadda ƙanwa ce ga Dina sosai, don ta girme mata da yawa. Amma duk da haka tare suke ta shirye-shirye, ta zama babbar ƙawa amarya. Gefe kuma ga tunanin exam da za su fara nan da kwana 7. Gashi tana ganin tana garin nan bata san yadda za ta yi ba. Shirye-shiryen ya kan kama har kawun nata ya mata ɗinkin biki kala ɗaya. Haka ma Mahmud ya saya mata sabuwar shadda. Ɗinkin ma a can Kano aka yi mata, haka yasa ɗan matan ƙauye sai zuwa suke kallon shadda, dan zance ya karaɗe su akan an yi mata ɗinki mai kyau daga Kano. Zaune nake muna waya da Dija, muna magana akan shirin bikinta, nan take faɗin, "Ai jiya mun je ni da Salam mun siyo miki atamfa da las ɗin ankon bikin. Mun kai ɗinki don insha Allah kina garin nan za a yi bikin nan." Murmushi ne na ce, "Kin ji ki da wata magana. Allah ina ji a jikina ko exam ba zan yi ba, don yanzu ma har na fidda raina da maganar ta wallahi gabaki ɗaya." Dariya Dija sai ta ce, "Lallai ƙawa. Ni kuma wallahi a jikina nake jin zaki dawo a cikin satin nan ko wani satin, tunda Su Salim sun riga da sun gama magana da Abba, kuma har da maganar karatun ki. Kuma kin san abin mamaki? Abba ne ya fara yi wa daɗin Sudin maganar exam ɗin nan, daɗi ya amince da maganar. Cikin murna na ce, "Kai ƙawata, Abba da baya son zuwa na makaranta zaki ce shine mai zancen exam?" Murmushi ta ce, "Wallahi Allah da gaskiya haka Salim ya ce da ni, kuma ya ce Abban ya ce zai zo biki nan gidan da kike. Eh wallahi bikin Bintu za a ranar Lahadi, ɗaurin aure ma muna nan muna ta shirye-shirye, za mu sha biki don kiji. Kai da ma ina nan, ina so ni ma in ga bikin ƙauye wallahi." Nan muka yi ta fira, mun ɗauki lokaci mai yawa muna yin fira har wani lokaci, sannan muka yi sallama. To hankali na ya ƙara kwanciya da jin labarin da DJ ta bani. Nan ta shiga cikin 'yan mata wanda ta girme musu sosai ba kaɗan ba, sai dai kasancewar ba ta da girman jiki, kawai tana da tsayi ne suke dawo kamar shekarunsu ɗaya. Sun ci gaba da hidimominsu na shirye-shiryen biki, don suna ta shirye-shiryen bikin ne na alfarma da za su yi a cikin ƙauyen. Dina ita ce bai ƙara fiddo musu wasu bidiyoyi wai su yi su yana yin kyawu sosai a biki, haka yasa suke ta murna za su yi fati kala-kala. Da dare suna zaune suna fira ita da amarya. Daga cikin ƙawayen amarya sai ga kiran Mahmud ya shigo yana ƙofar gida, nan ta miƙe cikin sauri ta fita. Samun sa ta zaune kan dakalin ƙofar gidan nan ta zauna tare da masa sanna zuwa. Kalanta ya ce, "Ya gida, ya shirye-shiryen biki kuma?" Murmushi ne na ce, "Alhamdulillah, muna nan muna yi. Ya kasuwa, an dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau. Ya inar mu take?" "Ƙalau take, ta yi bacci. Ai na ɗauka ba za ka zo ba wallahi. Yau na ji ka shiru." Murmushi ya ce, "Wallahi na biya wani waje ne a cikin Katsina na so miki waya." Ya faɗa yana miƙa min leda da ke hannunsa. Cikin farin ciki na ce, "Me na samu haka yayana?" Buɗe leda na ina duba kwalin waya na gani sabuwar kal da ita, ina murna na ce, "Wow, waya aka saya min yayana? Gaskiya na ji daɗin wannan kyauta, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara mana danƙon soyayya." Na ƙarasa faɗi ina rufe idanu. Dariya ya ce, "Amin my wife. Ina so nake fara WhatsApp da ina tunanin cikin week ɗin nan zan koma Kano ko kuma zuwa Monday insha Allah, don ina da test da zan yi ranar Monday, shi yasa nake so na tafi." Murmushi ne na ce, "Allah ya kai mu Monday ɗin ya kuma ba da sa'a. Amma da ka bari sai Monday ɗin sannan ka tafi, kaga an gama biki lokaci in dai na safe kake da ita." "To shikenan, yadda kike so haka za a yi. Madam, zan bari sai Monday ɗin insha Allah." Cikin farin ciki muka ci gaba da firar mu. Ana ya buɗe min WhatsApp, ya siya min data, ya kuma koya min da yadda ake yi, babu wahala na iya, ina ta murna. Mun sha firar da shi sannan muka sallama na shiga gida. Ina shiga na kira Dija a waya. Na ce ta hau online, yau dai na yi waya ni ma mu yi fira ta WhatsApp. Lokacin da na kira ta har ta kwanta, amma ta tashi ta wani muka fara fira. Nake faɗa mata ai Mabud ne ya siya min waya yau, siya min waya yau. Voice ta min ta ce, "In yi kin ga fa masoya, ashe waya aka siya miki kuma." Cikin dariya na bata amsa da faɗin, "Wallahi dai da kin ganta mai kyawu da ita. Wace iriya ce wayan?" "Tecno ce Y2 wallahi." Nan dai muka tafi har wajen ƙarfe 1 na dare sannan muka sallama. Wannan kenan. Amma hankalinta ya ƙi kwanciya da batun auren nan na gaggawa, amma duk da haka ba ta taɓa nuna Abba ba. A koda yaushe nuna mai take babu komai, ita ma ta ji daɗin auren da za a ɗaura daga baya a shagalin biki. Kasancewar yayarta wato Inna Murja ta zo sun yi magana kuma ta kwantar mata da hankali. Ta ce ta dage da addu'a, idan alkhairi Allah ya tabbatar, idan kuma aka san shi ne Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi kawai. Wannan shi dalilin da yasa ta cire damuwa a ranta, duk da abin yana damunta amma ba ta nuna. Umma Jummala kuwa kur ta ji labarin auren cewa ta san ai duk yadda aka yi Abba ya samu wanda gasasshe ne a cikin ƙauyen ya haɗa Dina da shi. Sai murna take ‘'Ya'yanta suna aure a birni, ita ko za a kai ta ƙauye kuma da gasasshe za ta aura, wanda abin ba ƙaramin daɗi yawa Jummala ba. Kusan kullum sai ta yada wa Amina habaici wai ‘ya ɗaya ta zama matsala, gwamma mutuwar ta ma da rayuwarta. Amina jin ta amma ko kallon da take ba ta yi, don ba ta ita take ba yanzu. Wannan kenan. Halar Sammani koko da ya je ya samu matarsa da magana cikin ɓacin rai, ya bata labarin yadda suka yi da abokin nasa, ya ɗora da faɗa. "Wallahi ya ɓata mare har ni zai kalla mai da magana, gaskiya na yi sake da har Alhaji zai min haka." Cikin ɓata fuska matar ta ce, "Yanzu me kake nufi? Kana so ka ce min ka rasa yadda zaka yi da shi kenan? Kana nufin yarinyar nan tamu guda ɗaya da muke kallo za ta rasa abin da take so? Kana nufin duk burin da muka ɗauka a kanta da kuma kan shi yaron ya tashi a banza kenan? To wallahi baka isa ba, dole a yi wani abu, don gaskiya bana son abin da zai ɓata mata rai." Dafe kansa ya ce, "Hajiya yake so ne, duk hanyar da na san zan bi na bi ta, amma a banza. Kina gani fa ni na samu na haɗa masa sharri fa don na samu wannan mutumin mai taurin kai ya yarda a haɗa auren su, amma duk a banza. Kawai ina ganin ki shirya mu tafi Nijar zuwa wani satin, mu je wajen wannan bokan naki. Sai a san abin yi kawai, ko ma kashe yarinyar ne da zai aura din ayi, ko kuma a haukata ta, kowa ma ya huta." Tsaki ta sake ta ce, "Gaskiya yanzu ba zan iya yin tafiya mai nisa ba saboda ciwon kafan nan da nake kwana biyu. Sai dai ka je kai ɗaya. Kawai zan yi waya da shi na faɗa masa abin da nake so ya mana akai."
To shikenan, yadda kike so haka za a yi ranki daɗe. Sai na je ɗin. Sai in je ni ɗayan, ai babu damuwa. Yana magana yana washe baki. Kallon shi ta ce, menene na wannan washe bakin da kake ne? Ko dan kaji na ce ka je kai ɗaya shi sa? To na fasa wallahi, ba za ka je kai ɗaya ba. Tare za mu je. Kana ta wani murna kana so ka tafi kai kaɗai ko dan ka samu damar lalacewa a can ko? Ai na san halinka, a mutumin banza, mutumin wofi kawai. Tana gama faɗa ta ɗaki cikin fushi. Kallon ta tare da girgiza kansa, sannan ya tashi bi ta ɗakin yana bata haƙuri. Da yadda za su yi sun yi sun ɓoye wa Jawahir abin da ke faruwa, dan a cewar Momi, da hankalin Jawahir ya tashi gwara nata ya tashi sau dubu. Hakan yasa take ta kwantarwa da Jawahir ɗin hankali akan babu abin da zai hana ta auren Din duk duniya. Wannan kenan. To shirye-shiryen biki fa na ta ƙara kankama ta ɓangaren Momi, dan yanzu haka har an tafi haɗo lefe Dubai. Haka shi ma Din, Mom ta ce nashi lefen guda za ta haɗa masa, don haka tare za a haɗo musu, hatta akwatuna kai ɗaya ta ce a yi musu, don shi ma yaron nata so take shi ma ya fito a angon shi sosai. Mami kanwar Momi ita ce ta tafi Dubai da kuma yayar su Din wanda yake kira da yaya babba, su ne suka je haɗo lefen, don sun ce biki za a yi wanda ba a taɓa yin sa ba a cikin gidan. Kasancewar gidansa ya gama komai, shi sa ko maganar sa ba a yi ba, sai daɗin ne ya ce masa idan yana buƙatar kuɗi ko wani abin ya masa magana. Ya tsana fuska ya ce, "Daddy, na ga ba yanzu za ta tare ba, amma sai shirye-shirye kuke." Murmushi Daddy ya ce, "Banda abinka babana, ai na wani lokaci ba wani lokaci mai tsayi za a ɗauka ba. In dai ta gama ta ɓangaren mu ne, ko ranar da aka yi ɗaurin auren ma ai ta tare. Amma kaga dole sai mun ba wa gidan su yarinyar lokaci don samu su ma samu su nasu shirin, tunda kaga ba san da batun auren nan ba nan kusa ba. Don haka da yadda suka yanke mana haka za a yi. Amma fa zan faɗa shi mahaifin nata ƙara a saka lokaci mai tsayi, sati 2 zuwa 3 ma ya isa." Sun koyar da kai ya ce, "Daddy, sati 3 ya yi kaɗan, a bar shi wata 5 ko 6 bayan sallah babba kawai." Wani kallo Daddy ya bi shi da shi na baka da hankali, sannan.